Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Musan Tarihi da Al'adunmu. Shirin da gidan talabijin na Bakandamiya yake ɗaukar nauyin kawo muku tare da ni Jazuli Labaran Gwale. A yau ma har yanzu muna tare da Alhaji Sunusi Shamaki, wanda muke tattaunawa akan masarauta da hadimanta da kuma yadda suke gudanar da ayyukansu. Alhaji Sunusi Shamaki, barka da wannan lokaci.
Man Jazuli, barka ne, na gajiya, ya aiki, ya Al'amura?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Idan ban manta ba, mun fito ne daga gidan Shamaki.
Na'am.
Sai kuma muka shiga gidan Kilishi.
Kilishi. Na'am.
Daga gidan Kilishi kuma sai mu zo, shine za mu ɗora, za mu shiga gidan Sarkin Dogarai.
Sarkin Dogarai. Haka ne.
Wanda shine kamar mai daraja ta biyu kenan ko ta uku a cikin manya-manyan hadiman gidan sarauta.
Haka ne.
Alhaji Sunusi Shamaki.
Na'am.
Wane ne Sarkin Dogarai?
To, Sarkin Dogarai, wato shi Sarkin Dogarai kamar shugaba ne na tsaro na masarauta. Da yawa mutane wasu ba su san haka ba. A bisa al'ada shi kamar ka ce wani kwamanda ne kenan. Ina ganin a yanayin Zamanance.
zamanance.
Saboda duk wani tsaro da yake masarauta da wajen masarauta, Sarkin Dogarai shi ke da haƙƙi ya kula da shi. Babu wani wanda yake da haƙƙi sama da shi.
Shi ne babban ministan tsaro kenan na masarauta.
Domin shi ke samar da tsaro. Alhamdulillah, akwai dogarai da za a tura a ce ku tafi waje kaza, wannan ya zauna ya aikin wuni, wannan ya zo ya zauna ya aikin kwana a cikin masarautu. Haka zalika har wasu gidajen ma na wajen masarautu, kamar na me, kamar gidajen 'ya'yan sarki kenan, wanda suka shafi 'ya'yan Fulani. Su irin wannan gidajen nasu ana tura musu, kamar yadda za ka ga ɗan sanda a wannan ƙarnin ya zo yana tsare da wani guri ya zauna, wani kuma ya zo ya canje shi. To Sarkin Dogarai su a gurinsu aka kwaikwayi wannan. A masarauta, kamar yadda nake gaya maka a baya.
Eh, kamar a ce wannan kwamishinan 'yan sanda ne ko wani babban ɗan sanda ne wanda za a tura wasu 'yan sanda su dinga gadinsa, ko a ce wannan minista ne ko wani babban ɗan majalisa.
Yawwa. To haka idan ka je gidan misali Galadima, za ka ga dogari. In ka je gidan Wambai, za ka ga dogari bisa al'ada. Shi ne kamar duk abin da ka ga wannan tsarin nake ma bayani, tsari ne wanda tuni NA ta kawo shi. Saboda ita take tafi da komai a wannan lokaci. Saboda haka wannan tsarin su aka ɗauka aka zamanantar da su, 'yan boko suka zama cewa sun shirya duk wasu abubuwa wanda za ka ga cewa ai ka ɗauka shigo da a'a, daga masarauta yake.
Dama can a al'adance Hausawa suna da tsarin tsaro nasu.
Nasu. Suna da shi, kuma shi aka kwaikwaya. Eh, tabbas. Idan ka je ka duba, ka tambayi tarihi, ka binkita, za ka ga maganar da ake gaya maka cewa su aka kwaikwaya. A maganar tsaron nan da nake ce maka, Sarkin Dogarai shine babban kwamanda na tsaro na masarauta. Shi kuma yake samar da wannan tsaron. Hatta za ka ga masallaci da ya shafi masarauta, za ka ga dogarai a ciki. Masu gadin rana daban, masu gadin dare daban. Tabbas. Ya zamana cewa idan ya zamana cewa shi duk wani abu na alhakin da za a yi shi na wajen da za a gudanar da wani abu, za ka ga dogarai a gurin.
Hatta waccan maganar da muka yi a shirinmu na baya na 'yan kamar maje gaba ko kuma mu ce 'yan advance, In sarki za shi wani guri, to su ma akwai dogarai a ciki.
Akwai dogarai. Kamar bayanin da kuma ka yi a baya, kake cewa akwai wasu figinai guda biyu wanda suke kusa da sarki har suke mai
fifita.
Ai ka ga yanzu wannan da kake ganin su, ai kusan su huɗu ne. Kusan su huɗu za ka gani suna wannan firfitan, wasu guda biyu ba maficin a hannunsu, biyu kuma da mafitan a hannunsu. To sai ka ɗauka cewa kamar yadda za ka ga shugaban ƙasa ko gwamna a kusa da shi ga wasu masu coat nan da baƙin kaya a tsarin Bature, wanda ake kira da su ne DSS ne ko?
Bodyguard ko Kuma
Ko bodyguard. Wancan aka kwaikwaya.
Masha Allah.
Waɗancan da kake ganin su akwai suna rataye wasu wuƙaƙe na aminci, na amana. Waɗannan figinan suna rataye, za ka ga suna ratayewa.
Akwai makami dai na ko ta kwana.
To za ka ga cewa kamar ita wannan wuƙar ma, duk wanda aka naɗa wannan gurin shi ake ba, ana ba shi ita.
Ana ba shi wuƙa.
A rataye za ka ganta takobin. Yana rataye da ita.
Masha Allah.
Domin me? Domin cewa bodyguard ne mai kare lafiyar sarki ne. Dogari, Kaga dogari ne.
ADC.
Daga gidan dogari ya fito.
To su waɗancan masu fifita na sarki, Figinai kenan.
Na sarki. Figinai.
Bayan wannan fifitar da suke, duk da za mu iya cewa fifita ce ba wai don a ji iska ba, saboda ko da da sanyi ana yin ta lokacin da za mu ga ba a buƙatar ta. To akwai wata alaƙa ta tsaro tsakanin fifitar da suke yi, akwai wata alaƙa ko akwai wata hikima ta wannan fifitar?
A'a, wannan ai ana nuna maka cewa ba wanda zai je ya ma ya doso shi, ya doshi sarkin sai su. Ai na gaya ma, ai ba mutum biyun ba ne. Ai ka ga misali wani rukuni ne. Shi hatta mai leman dogari ne.
Sarkin lema da ake faɗa.
Ai dogari ne.
To menene bambancin dogarai da fadawa?
A'a, shi fa dogari sunansa dogari. Shi kuma bafade wata kalma ce wadda ake gaya wa kamar yaron sarki.
Na'am, su ba sa cikin dogarai.
To amma misali idan shi kansa dogarin ka kalle shi ka ce bafade, ai baka faɗi ba.
To Na fahimce ka, sunan duka yana musu aiki.
Ai bafadan ne. Kalma ce tana aiki.
Fadawa ne kuma dogarai.
Dogare ai shi bafade, an ce bafade ai yaron sarki kenan. To shi dogari yaron waye?
Yaron sarki.
Saboda haka kalma ce kawai wanda take Bahaushe yake alakanta ta kawai da gidan. Gidan masarautar, amma ko akan wa? Akan yaran sarki.
Akan yaran sarki, gaskiya.
Amma dai shi dogari dai kowa ya sani cewa dogari mai kula da tsaro a al'adance. Wanda ya zamana cewa a shi idan za ka ga cewa a baya lokacin da komai yana hannun NN, su wane ne masu tsaron gidan yari?
Dogarai ne aka ce.
Ai kaga yadda tarihi ya nuna, su ɗin ne, ba wasu ba ne. Saboda haka hatta shi a bisa al'ada gidan sarkin dogaran za ka same shi akwai inda in an yi ba daidai ba ana kai can ake kai mutum.
A ladabtar da shi.
Eh, bisa al'ada. Saboda me? Saboda jami'in tsaro ne. Jami'in tsaro ne mai kula da abin da ya shafi masarauta da duk wasu abubuwa na tsaron su.
To su dogarai ana yin su ne iya gidan sarki ko a'a hakimai ma suna da irin nasu dogara?
Hakimi ba shi da dogari. Sai dai yaron hakimi. Shine na ce maka a cikin 'ya'yan Fulani, wanda in an ce 'ya'yan Fulani wanda suka shafi 'ya'yan sarki ko ƙannen sarki, irin musamman manya-manyan sarautun, in ka ga dogari a gidan, bisa al'ada ba abu ne na abu ba. Samar da tsaro yake a nan. Za ka gan shi ya je.
Akan iya tuttura su domin tabbatar da kula da A gidajen, eh.
Yawwa, kula a gidajensu. Shine na ce maka mu yadda muka sani tun a baya, Tun muna ƙanana za mu ga dogari a gidan Galadima, za mu ga dogari a gidan Wambai. Waɗannan biyun muna ganin dogarai a gidajensu. Kuma dogaran nan ba wai dogari ne na yaransu ba, a'a, dogari ne na sarki. Kamar yadda kake
Aka turo shi domin samar da tsaro A nan.
a nan. Yawwa, wani zaka same shi dindindin an kai shi nan. Nan yake kula, ba shi da wani mai canji.
To ko a su dogarai akwai wani hikima ne na samar musu da wannan kayan masu kaloli guda biyu haka? Naga kamar akwai kalar ja, akwai kuma kore.
Kore.
Eh.
Eh to, ni ba zan iya cewa komai akan wannan hikimar Kayan ba.
kalar kayan su ba.
Amma dai kalar kaya ce wanda za ga cewa ba a ƙyamatar su.
Ko dai mu je a matsayin kamar kayan sarki ne dai na.
Wato ina kai ka cewa bisa al'ada za ga cewa su kansu sarakuna sukan yi shiga irin ta dogara.
Kuma.
Ƙwarai. Da yawa an yi sarakunan da zaka ga sun shigar ta dogari.
To akwai wani dalili Akwai wani dalili da yake kawo a irin wannan shigar ne?
Sun sa kayan. To ni da fahimta ta dai kamar ana nuna rashin ƙyamata na kayan. Tunda kaga har sarki ya yi shigar, to wane ne kai kuma?
Idan aka ce yau sarki ya fito hawa, zaka ga dogarai. Bayan dogarai zaka ga wasu da ake ce musu 'yan kagira.
Kagira.
Su ma dogarai ne?
Za ka ga zagage. Za ka gansu da ɓara rigar su ɓarage da amaru muzuru, wata babbar ciki da rawanin su shuni a kansu.
Wata riga ce
Sai ka ga kuma wani bargo da ake ba su suna saɓa shi a kafaɗarsu.
Su waɗannan
Za ka ga sun yi layi, su ne zagage. Su kuma suna ƙarƙashin babban zagi. Shi babban zagin nan zaka lura da shi, shine na farko wanda yake kusa da hancin kan dokin sarki.
Kamar shi yake riƙe ragama ko linzamin.
To shi babban zagi. Waɗannan zagagen da kake ganin su a ƙarƙashinsa suke. Shi ke da iko da su.
To su ma suna ƙarƙashin da zagin da su waɗannan zagagen da babban zagin suna ƙarƙashin sarkin dogarai ne ko kuwa?
A'a. Zaman gidansa daban yake.
Shi ma zaman kansa yake.
Zaman kansa yake shi wannan zagin.
Za mu zo inda
Domin a baya baran gaya ma ɗan bayanin da ban ma ba, yana da wani, wato yana da wani iko da kuma wani a wata dama wadda idan maja siddi ya ɗaure siddin dokin sarki, zai zo ya taɓa ya ga yayi. Shi ma.
Shi maja siddi yana ƙarƙashin kilishi ne?
A'a.
Tunda siddi ai sarki ne zai hau ya zauna misali.
Maja siddi shine muka yi maganarsa a baya. Ai mun yi maganarsa a baya. Saboda duk a ƙarƙashin shamaki suke ai.
Na'am, haka ne.
Da shi da su mai dawakai. To ai shine ne magana cewa shi ma wannan zagin idan an ɗaura siddi yana da alhakin da zai zo ya taɓa ya ga siddin nan ya ɗauru.
Ya ɗauru, eh. Na gane.
Saboda shi ma wata dama da yake da ita. To saboda haka zaka gan su reras da 'yan kagira. Shi kuma kagiran shi ma akwai sarkin su, sarkin kagira.
To su menene aikin su?
Su ma dai samar da tsaron ne ai. Amma dai bisa al'ada ga su nan, amma shi babban mai samar da tsaro shine dogari.
Sarkin dogarai.
Inda ba za ka ga kagira an kai shi kula da guri ba. Shi kawai bisa al'ada za ka gan shi ne ranar hawa. Ko sarki zai fito fada. Ba kuma za ka gansu da wannan kaya ba in sarki zai fito fadanci, sai dai ka ga sarkin kagira da shigarsa shi ma babbar rigarsa da wannan ɗinsa. Ba zai sa maka wannan rigar wannan 'yan kagiran ba.
Kayan da suke sawa 'yan kagira.
Ka gan shi ya zo, shi ma ya zo fada. An fito daga cikin gida zuwa fada da shi. Amma ba za ka ga sauran yaransa ba sai ɗaiɗaiku. Amma dai shi sarkin dogarai shi ne wanda kullum yake kan wannan tsari na samar da tsaro.
To shi kamar mai tafari sarkin bindiga. Shi ma na ga kalar kayan su kalar kayan dogarai.
Dogarai.
Sai dai su ba babbar riga suke sawa.
'Yar shara ce.
Suna sa 'yar shara amma kalar kayan iri ɗaya ne.
Ƙwarai ma.
Su ma suna cikin jami'an tsaron ne?
To.
A bisa al'ada mutumin da yake riƙe da bindiga, ai ina ganin ko ba komai wannan bindigar a baya in ka ji tarihin su za ka cewa lallai yan gaba gaban yaƙi ne. Ba wai kawai an yi su yanzu ne za a yi su dan Ado.
Dan ado.
Amma yanzu wannan mutanen da za ka gansu da yan baka, in dai kana ganin sarki ya fito, za ka ga yan bindiga, za ka ga yan baka. Da yan bakan nan da su yan bindigan nan suna gidan sallama ne. To kuma su ne mayaƙa a zamanin baya. Kaga ai su waɗin suna cikin masu samar da tsaron. Ko dai ba a ce ba ɗin dai, ai mu al'umma za ta yanke hukunci. Domin waɗannan abubuwan da suke hannunsu za ka samu makamai ne masu cutarwa.
Makamai ne masu
Wanda yanzu misali shi ɗan baka za ka san za ka da shi da kwari da baka, za ka da shi da bindiga ta harbin tsuntsu. Kuma bindiga harbin tsuntsu nan mutum ma ba za ta yi ba.
Gaskiya Ta harbin rai ma dai kawai.
Ba wai tsuntsu ka. To ka gani, saboda haka su a baya wannan lokacin gwagwarmaya, ai su ne a gaba dama. Za ka gansu da 'yan lufudi. Duk inda suke za ka ga ɗan mai tafari da sarkin baka, tunda da sarkin su.
Su ma 'yan baka.
Sarkin nan nasu duk suna ƙarƙashin sallaman ne nake. Saboda haka da su za ka gansu da lufudi. In ka ga lufudin kuma ga 'yan sulke nan kusa da su. Tsarin abin kenan. Wannan tawagar in ta taho, in dai wannan tawagar ta taho, sai ka ji tsigar jikinka, kai ka san cewa lalle Bahaushe wato ya yi abubuwa, ya yi tsare-tsarensa mai aminci, wanda ya zama na cewa ashe wasu abubuwan duk kokoya aka yi a gurinsu.
To
Saboda idan kai kanka yanzu kaga a hawan, me yasa za ga wasu tawagar sarki suke so su gani? Suna ganin wannan tawagar, tsigar jikinka za ta yinga tashi, saboda kaya za ka gani fitowa, kaya na yaƙi na al'ada. Har yau ba zubar da su ba, ga su nan in ka gansu abin sha'awa, abin abu mala.
To masha Allah, yanzu akwai wani abu da ake cewa giwar sarki. Su ma dogarai ne a ciki gaba ɗaya ko kuwa akwai waɗansu mutanen daban?
Waɗancan gidajen da muke magana a kansu, ai kusan su ne suka haɗu suka yi giwar sarkin. Tunda ita giwar sarkin ai kaga gashi nan rumfa take masa. Gidan shamaki, gidan ɗan rimi, gidan sallama, gidan kilishi, gidan to sarkin dogare ne zan ce ba wakilinsa a ciki. Wakilansa suna ga su nan Saboda duk zaka gansu su waɗannan gidajen wanda duk da hakimansu, gidan shamakin, gidan ɗan rimin, gidan sallama, gidan to su za ka gansu kowanne da yaransa a sarautunsu.
A gefe.
Ce maka makaman shamaki, makaman galadiman shamaki, wane ne ɗin shamaki, haka zalika za a ce ciroman kilishi, galadiman kilishi, haka za a ce makaman ɗan rimi, waye ɗin ɗan rimi. To su za su haɗu wannan duk za ka gansu kawunansu baƙaƙen shunaye ne, shuni ne duk rawanin nan nasu. Sun hawa ingarmancin dawakai, sun yi wa sarkin rumfa gaba ɗaya su kake gani malam, kowanne kuma da baushi a hannunsa. Bi ma'ana wannan sandan nan mai kama da langel. Ba wai baushi na bindiga nake Wannan sanda kowanne za ka gani kuma yana kiran lafiya.
Na gane, na gane.
Ana ta kirari, ga kuma ta raƙuma a bayan sarkin ana ta faman tambari.
Su ma waɗannan raƙuman suna ƙarƙashin mai dawakai ne?
Ai su wannan duk gaba ɗaya wannan abubuwa da kake ganin su, ka ayyana cewa duk suna ɗaukan umarni ne daga shamaki. Kowanne yanzu a misali, ai shi kansa tambarin ai A baya ai a baya can a shekarun ai kaga mun san in an ce ma mai tambari sai a ce ma Baban Cibi, in ban manta sunan ba. Shi muka sani muna yara. To kaga kamar shine shugaban masu yin tambari.
Masu yin tambari, eh.
Saboda haka kowanne akwai shugabansu. Kuma amma shi in ka lura, in sun zo suna kaɗa tambarin nan, to rigar dogari ne muke gani a jikinsu. Su ma. To kaga idan muka ayyana sai mu ce kamar suna gidan sarkin dogarai ne.
Saboda haka dogarai ne
Dan da yawa za mu gansu su waɗannan masu buga tambarin da rigar dogarai. Ni dai a yadda na tashi na gansu, rigar dogari nake ga suna sawa a jikinsu. Za su zo ko su yi gaisuwa ranar an zo sha'anin sallah, za ka gansu da ita. Kuma haka za ka gansu da ita in suna zaune suna kaɗa tambarin a gidan, ba wai akan raƙumi ba. Tunda ka san akwai wa irin wannan dararrakin da kuma yammacin na sha'anin sallah, za ka ji kawai tambari ke tashi a cikin gida.
Shi ma tambari wani abu ne mai zaman kansa wanda kuma akwai buƙatar al'umma su san menene tambarin, kuma wataƙila ba kiɗan kawai ake saurara ba, akwai wata ma'ana.
Akwai ma'ana.
To wannan za mu zo Insha Allah.
Akwai ma'ana. Eh, tunda duk abin da ka gani bisa wato al'ada a harkar gidajen sun yi shi ne da ilimi su magabata. Duk abin da ka gani in an gaya maka abin sai ya baka mamaki. Da ilimi, hatta yanzu akwai rawanin da an naɗa maka an ce ga abin da yake nufi sai kai mamaki. Rawani za ka gani akan sarki ko
Dama ɗazu na su ne ma tambayar cewar shi su bayin sarki su kaɗai ne suke sa shuni ko har hakimai da 'ya'yan sarki sukan iya sa?
Kamar yadda na ce maka, za ka ga wasu sarakunan suna sa rigar, sun yi shiga ta rigar dogari domin ba abin kyamata ba ne. To haka shunin, Allah ya ji ƙan sarkin Kano mai rasuwa. Akwai wani hoto, tsohon hoto nasa da za ka ga shuni yadda shuni ya naɗa shi kunne biyu. Tsohon hoto ne. Lokacin yana farkon yana nan hotunan a hannun mutane. Za ga shuni ne. Sadaka shuni ai ba wai na bawan sarki ne kaɗai ba. Yanzu hakimi yanzu nan sai ya in ya sha'awa sai ya naɗa shi ya fito. To haka lamarin yake.
Na'am. To yanzu dai a taƙaice mun fahimci sarkin dogarai babban kwamanda ne na tsaro na gidan sarki.
Masarauta.
Na masarauta. Kuma babban kwamanda ne kamar yadda tarihi ya nuna, ko da a gidan yari zaka ga dogarai ne suke kula da Da guraren da kuma wasu gidajen manya-manyan masu riƙe da masarautun gargajiya waɗanda suke da manya-manyan
guraren. Yawwa, wanda suke cikin council na majalisar sarki.
Na'am. Ko da kuma wani umarni ne ko wani saƙo ne sarki zai bayar zuwa wani guri, za mu ga su dogarai ake bawa.
Ƙwarai ma.
To akwai shahararren dogari a Kano wanda aka fi sani da sarkin dogarai, ma'ana Hassan sarkin dogarai. Su dogarai akwai wata bajinta da suke yi ne wadda yake sa a ɗan matsa da mutum gaba, ko kuwa dai soyayya ce take sa a ɗan yi promote, a ɗan matsar da mutum gaba daga matsayinsa na baya?
Eh, ai kamar yadda nake ta faɗa, idan muka duba ita shi aminci, wato duk malam, duk mutumin da ya riƙe amana akan harkarsa, insha Allahu su manya za su yi sha'awar danƙa masa abin da ya fi wanda yake kai. Ai kai da kake bayani a shi marigayin, ai kaga akwai soyayya. Saboda mutum ne mai ƙoƙari, mai himma. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ita ta kai shi wannan gurin.
Himmarsa.
Himmarsa ce. Himmarsa ce ta kai shi.
Da kuma rashin wasa da al'amuran da ya shafi.
Saboda Yawwa, kuma idan ya taho, ina mai gaya maka, wallahi tunda mu mun san shi, mun gan shi, alhamdulillahi, ga 'ya'ya kuma alhamdulillahi muna mu'amala da su, muna tare, cewa wallahi tallahi mahaifinsu jajirtacce ne, mai himma ne akan, saboda wallahi idan ya taho yana aikin sarkin, wallahi sarkin ne a gabansa, ba ruwansa da wani Kawai.
Sarki kurum.
To haka ake so kuma. Kawai mutumin da kake gani din shi kake gani.
Ka tsaya kawai ka shi isa sarkin Kano ya ƙaunace shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya ƙaunace shi, shi ma kuma ya ƙaunace shi. To kaga dai yanzu dai tarihi dai ya nuna dai duk wani wanda yake ya zaɓa wannan lokacin ƙarnin nan, kafin ma Shatan yayi waƙar, Allah ya ji kansa shi ma. Bajinta tasa ta fito, mun sani dama.
Wajen gudanar da ayyukansa.
Wajen gudanar da ayyukansa. To kuma Allah ya kawo ɗaukakar shi kuma wannan bawan Allah ya masa waƙa. Bajinta ta cika duniyar. Duk inda ka je, na taɓa zuwa a garin Jos a program ɗina na drama da muke zuwa. Wallahi wani mutum aka kawo min shi wanda Allah na san wannan dogar. Na taɓa ganin sa, na ce to mu uba ne a gurin mai. Na ce banda Allah na tuba ba gani ba, a je a gaishe da shi, ai duk ana yi. Ba ma wai gani kawai ba. Ce ai uba ne a gurin mu. Saboda me? Mamakin irin abin da Shata ya faɗa A kansa suke.
a kansa.
Muka ce masa, ni na ga wani ce wallahi tun kan Shata ya masa waƙa, wallahi mu mun san kawai shi in ya taho aikin sarkinsa kure yake. To fa haka ake son hadimin sarki. Haka ake son sa.
Ya zama sarki ne kawai a gabansa.
Ya zama kurin wanda yake gabansa shi ke gabansa.
Masha Allah. To Bayan wannan lamari na samar da tsaro da kuma wasu abubuwa makamantan irin waɗannan, menene wani za mu iya faɗa wanda shine aikin sarkin dogarai?
Allah ya gafarta masa. Ai muhimmin aikin shine dai wannan. Wanda ya zama cewa gashi komai na hannunsa. Na kula na wasu abubuwa wanda za a yi. Saboda idan ka lura misali, idan sarki ya taho in ya hawa, ya ai ka ga mutum biyu za ka gani. Musamman shi sarkin dogarai dama tunda yana kusa da sarki. Duk motsinsa yana nan kusa da sarki. To amma idan aka ce yau gaba tarin caɓe, wa za ka fara gani? Shi za ka gani. Yana kaɗa hakimai na ku tafi, a tafi, a yi gaba. Sarki ya motso. To daga baya ne za ka ga sarki shi shamakin kuma ya kai mai ɗauki. Waɗannan manyan biyu za ka gan su idan tarin caɓe, to fa su za su tafi su yi gyara. Kuma sannan ya taho ya zo ya bugo doki in ya gyaran ya, in musamman sarkin ya ja ya tsaya, in ya gyara gaban ta gyaru komai abu, ya bugo doki ya zo da baushensa ya jinjina, ya nuna wa sarki cewa gaba ta gyaru, zai motsa.
Hanya ta Masha Allah.
Haka al'ada take.
Wato idan abubuwa sun rincaɓe, dole shine da shamaki zai je da sauran yaransa.
Shi ai shi Na maka shi sarkin dogaran ma zaka fara gani.
gyara. Na'am. Da kansa.
Shi zaka fara gani, shi zaka fara gani, shi zai je gaba, shi zai je gaban yayi. Galadimansa yana bin sa ko yaransa. Ya je ya gyara. To daga baya ne zaka ga shamakin ya bugo domin sarki ya ga abin da ya gani.
Su hakimai ba sa yi musu ɗan tirjiyar cewa ni fa hakimi ne ko?
Ai shi sa na gaya maka shi wancan inda ya ciri tuta, Allah ya masa rahama. Ai in ya to gyaransa kurin yake yi.
Ba ruwansa da waye a gabansa.
A gyaransa yake yi. A to da kai da shi duk a ƙarshen wa kuke?
A ƙarƙashin sarki.
A'a. To giwa ta taho, kai ka tsaya kana wata ƙasaita kana to waye kai? Ai in ya taho shi lamba wannan, ai babu kuma wani.
So da haka dole a kauce.
A kauce, a gyara, a bi tsari. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ko waɗannan ma yara da suke abubuwa na shirme da menene.
Na kilisa da
Lokacin su ai ba wannan. In ka je ka ce za ka yi wannan ma su ai ba za ma ka yi ba. Za ka yi ba ai. Saboda komai nasa a tsari yake.
Masha Allah.
Nasa a tsari yake. Mu mun gansu mun tadda su. Kuma shi yasa muka koyi abubuwa da yawa na ladabi da girmama da kuma cewa in ka taho abu ka taho zuciyarka. Kawai ka zo zuciyarka ɗaya kai abin da yake na daidai.
Na'am.
To abin da ake gazawa kenan yanzu.
Masu kallon mu, kun ji yadda muke tattaunawa Game da yadda ake ba wa gidajen sarauta tsaro, musamman na yadda babban kwamanda, wato sarkin dogarai, yake gudanar da ayyukansa. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wani babban hadimin masarauta da kuma irin shi ma yadda yake gudanar da aikinsa. Wannan muna tattaunawa ne kafin mu shiga mu ɗauko kowanne jagora a ɓangarensa, mu kuma tattauna da shi domin shi ma ya ba mu cikakken bayani ga yadda ayyukansa yake da kuma yadda yake gudanar da ayyukansa da irin biyayyarsa ga mai martaba sarki. A madadin gidan talabijin na Bakandamiya, ni Jazuli Labaran Gwale nake cewa assalamu alaikum. An kai daɗe, a yi sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, Allah saka da alheri, mun gode sosai.